Katsina akan naira miliyan 13,692,946. Kuma abin takaicin shine, kamar yadda muka sani da kuka sani, ma'aikatan jihar Katsina da yawa sun bar aiki. Wanda aka biya kuɗi na ƙarshe shine wanda aka biya a watan 6 a 2019, amma tun daga watan 7 har ya zuwa yau ba wanda aka biya ko kuma kuɗin barin aiki. Wayannan biliyan 10 da aka ɗauka aka yi sai ƙuri'a 482 da su, da sun isa su biya kashi 85% na mutanen da ke bin bashin wannan kuɗin aiki. Sannan a nan kuna gani yadda yaranmu suka rubuta common entrance a kan fulo. Kuna gani yadda aka shi wata 4, wata 6 ba a biya kuɗin WAEC ba. Yaranmu suka kasa neman admission dan ka an kasa biyan kuɗin WAEC da NECO, wanda gwamnati ta ɗauke nauyi domin yara a wannan. Banda sauran matsaloli waɗanda suke kaje makaranta mutum 200, 300 a cikin aji. WAEC akan fulo aka rubuta, amma ga kuɗin nan ba babu su ba, an ɗauka a shi an aje domin a sai ƙuri'a. Duk da kuma mu mun yadda ba za a yi ba, mun yadda gaskiya za a yi. Wasu wurare ma ko agent ba mu sa ba, da mun yadda gaskiya za a yi. Shugaban ƙasa ya faɗi, kwamishinan zaɓe ya faɗi na ƙasa baki ɗaya, wanda ya faɗi ma mutane sau 68 cewa ya tabbatar za a zaɓe da gaskiya. Mataimakin shi ya faɗi ma mutane, ya tabbatar ma sau 116 cewa za a zaɓe na gaskiya. Amma yanzu ga yadda al'amarin ke. To kuma ba nan kaɗai ba, a ko ina ne. So wannan zaɓen da aka yi, tun kafin a fara shi mun san muna cikin matsala, saboda ɗan takararmu shi kaɗai aka janye ma 'yan sandan da ke tare da shi, aka bar shi ya ci, wanda kuma tsari na doka ya ba da duk inda aka tsaye da ɗan takara a bashi jami'an tsaro, amma 'yan sanda suka janye. Kwana 2 kafin a fara zaɓe aka je aka fasa gidan da kwamfutocin mu suke, inda muka sa domin mu ringa ganin me ke faruwa a jihar nan akan sha'anin zaɓe, muna magana da wakilanmu na rumfa da sauran wurare. Aka kwashe, wai an ce muna nema ne mu satar bayani daga ofishin abin INEC. Aka tura Nasiru Lambu ya je kwashe mana kayayyaki, aka kai ma 'yan sanda, aka kwashe mutum 15 aka kulle. Sai tsakar dare muka iya karɓar mutanen, maza da mata masu aiki. Har magana nan da ake ba a damu da kwamfutocin mu ba, wato ba a so mai monitoring don ka yi complain mai ba da mu ce a yi kaza, a yi kaza, mu gama hukuma. Shi yasa aka yi wannan. So muka zama kurame, aka yi zaɓen aka gama, ba mu san me ake Sabuwa, ba mu san me ake Ɓaure ba, ba mu san me ake Jibe ba. Tun da dama wace babu network, wani ma inda network din kai ta bugawa, kai ta ba za ka samu. So a haka muka yi zaɓen nan. Kuma kamar yadda kuka sani, kayayyakin zaɓe da dama wasu wurare ba su je da wuri ba, musamman muhimman kayayyakin zaɓe irin ta BVAS ɗin da kuma takarda da ake rubuta sakamako in an ci. Nan Katsina, Katsina Local Government, wanda daga inda ake abun zuwa ofishin INEC bai wuce kilomita 2 ba, ni na tabbatar har ƙarfe 12 na dare akwai wuraren da ba kai musu takardar sa sakamakon zaɓe ba. Wasu wurare ma aka fasa aka kwashe, wasu wurare kuma ni kamar ƙaro ka gama ɗina, akwai wanda yana ɗauke kayayyakin zaɓen, wallahi sai jefa wani bandit. Ashe ya kira wani bandit kusa a wata mazaɓa ana ce masa Sakkwatawa. Kawai ya hau babur ya gudu, ya gudu da su. Kankace wanda sai ga bandit guda 10 sun zo da bindigogi suka kori mutane. Ko mutanen nan an yi, amma ba abin da aka yi musu. In ma ka miƙa bayan sanda sun sai su ke su. Irin su Musawa, su Matazu, su nan kuma da yawa za ku gama result ɗin Tipp-Ex, wannan corrective flow ake sa a soke, ko kuma a ɗauko result ɗin PDP a sa ma APC. Yawanci haka aka yi. Kowa da ya san ga result ɗin da na sanata ɗin Katsina. Very clear, kowa ya sani an ci zaɓen da har ma an faɗi. Amma aka tura mutane suka yi tsaye, dole aka ɗauko result aka canja. To waɗannan abubuwan su suka faru da kuma waɗanda su ma suka taka muni, amma muna nan muna tattara bayanai, za mu ci gaba da dukkan abin da za mu yi da mu mutane ake su. Amma abu ɗaya da ke so mu tabbatar wa mutanen Katsina, muke so mu tabbatar magoya baya mu, wannan bai zai tsorata mu ba akan shiga gadan-gadan Akan zaɓen gwamna da 'yan majalisa da za a yi. Duk abin da suka yi, duk abin da aka yi na zaɓen nan bai hana PDP ta samu ƙuri'an da ba su samu ba na zaɓen da aka ɗauko kwangila yi ta Tinubu. Gashi na an bayyana wa duniya. Duk wannan abin da aka yi, wurare da yawa ba mu ko agents. Akwai waɗanda suka ce su kansu sun ji takaicin abin da suka kashe kowace rumfa. Akwai lokacin gama ɗin da bakin suka faɗi minimum abin da suka kashe ma rumfa ita ce naira 600,000, amma sakamakon bai zo musu yadda suke so. To abin takaicin shine kuɗin al'umma ake ɗauka ake wannan abubuwan da su. Al'umman nan suna cikin yanayi, ana cikin matsala iri-iri wacce suke da abincin nan ma can baya sun da ake wacan wahala ake wani aka taimaka mutane. Kuma sannan ku gane da dama fa abincin nan na COVID ne aka ɗauko aka ba mutane, duk an fitar da kuɗin sayan shi. Waɗanda suka zagaya su gani, akwai da dama cikin abubuwan da aka ba da na COVID-19 ne. So an fitar kuɗi a sayi abinci, an sayi wani wani kuma an ɗauko daga cikin na COVID-19, wasu ma an ce sun rufe, sun yi expired. To wani irin yanayi ne ake so a shiga a ƙasar nan? Amma tabbatattun magana, za mu shiga gadan-gadan, za mu yi duk abin da za mu yi mu tabbatar da cewa zaɓen gwamna ba mu bari an yi mana abin da aka yi mana wannan karan. Don da can mun yarda za a zaɓe, shugaban ƙasa ya faɗa dattijo ne, mun yarda, ba mu shakkun shi ba. Kuma mu masu biyayya ne, masu son a kawo canji ne na gaskiya na alheri. Shi yasa muka ce to ba mu yarda da tsarin a je a yi ko rigima ko a faɗa ko a yi irin abin da ake yi ba, a je a sayi ƙuri'a. Duk wanda ya zaga ya ga mana rumfar da ya je inda ya ga PDP na sayan ƙuri'a, ko kuma PDP ta sayi rabin tiyar kwano ta shinkafa ko da wata ba. Mun ce jama'a zai shi zaɓe, su zaɓe abin da suke so kamar yadda aka ce. Kuma alhamdulillah wanda aka samu ɗin muna zaɓen, muna murna su, muna fata Allah ya ma abin albarka. Sannan muka fara nan opposition ne. Sanata babba kai ta kaɗai garin da shi ma daga baya baro can cikin PDP da APC. Amma yanzu muna da zaɓaɓɓun 'yan majalisar tarayya waɗanda suke kai ci yanzu guda uku, kuma muna da waɗanda aka zaɓa wato elect guda shida. Kuma da yadda Allah waɗannan maguɗin da aka yi, muna nan muna tattara dukkan bayan za mu tattara, za mu je tribunal, za mu je neman ma mutane haƙƙin abin da suka zaɓa. Mu ba magana ce ta waiwa da shi daga a jama'a, zaɓen da suke muke so mu tsare musu, mu tabbatar musu da shi. Muna fata Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, kuma sauran zaɓuɓɓukan da suka rage